واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Lahadi 16 ga watan Jumadal Akhir, 17 ga watan Jumadal Akhir, shekara ta 1442 bayan hijira Annabi alaihi salatu wasalam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 31 ga watan 1 shekara ta 2021 miladiya. Idan ba a manta ba, mun tsaya a darasi na uku, za mu tashi darasi na huɗu a wannan sura mai albarka, Suratul Ankabut. Mun kuma tsaya aya ta 44 daidai, za mu tashi aya ta 45. Muna roƙon Ubangiji maɗaukakin sarki ya mana jagoranci wajen biyawa daidai da fassarawa daidai, ba mu ikon aiki da abin da za mu ji. Bismillah. 44, to bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. خلق الله السماوات والأرض بالحق، إن في ذلك لآية للمؤمنين.
Na'am.
أتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة، إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce khalaqas samawati wal arda bil haqq. Lallai Allah Maɗaukakin sarki ya halicci sammai da ƙasai bil haqqi, da cancanta da gaskiya. Inna fi zalika la'aya. Lallai dangane da haka akwai ayoyi, akwai wata alama da take nuna samuwar Allah Maɗaukakin sarki. Dama aya, kamar yadda za mu zo nan gaban mu ji, kala kala ce. Akwai aya mai alama, akwai kuma shine al'ayatul kauniyya kenan, wanda yake nuna wala in sa'alta man khalaqa as-samawati wal arda la yaquluna la. Duk kafirai sun yadda akwai wannan aya. Sannan al'ayatul kauniyya. Sannan Allah madaukakin sarki yana bayani akan aya, akwai aya ta mu'jiza, sannan kuma akwai wato aya ta alama, alama kauniyya, mu'jiza. To wannan ana magana wannan al'ayatul kauniyya kenan. Inna fi zalika la'ayatan lil mu'minin. Lallai cikin wato ayyukan Allah, af'alun rabbi, akwai ayoyi ga muminai kadai. Amma duk mumini ya san cewa sama da kake kallanta a haka ba ita ta kanta ba, ba nesa ba ce. Ƙasa ma haka. Sannan ruwa da yake sauka, mutane da kaga wani fari, wani baki, wani mai kiba, wani mara kiba, wani dogo, wani gajere, duka akwai wanda ya yi su. To wannan shine abin da ake so a ja hankalin mutane dangane da ayyukan Allah Maɗaukakin sarki. To sai Allah ya ce utlu ma uhiya ilayka min alkitab, ka karanta abin da ake yi ma wahayinsa na littafi. Wa aqimis salata, sannan ka tsai da sallah. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Lallai sallah tana hana alfasha wal munkari da abin ki. Mun yi bayanin alfasha a baya cewa idan aka yi bayanin alfasha, manya-manya abubuwa guda uku su suke ɗauka: luwaɗi, mutum ya auri muharramarsa, ko zina. Wayannan su ne alfasha. Ko kuma duk wani abu da zai iya zama wato ya ci karo da tsarin Allah Maɗaukakin sarki. Amma wayancan su ne ƙarara Allah ya sanya musu suna alfasha a Alƙur'ani. Mun ba da misalansu a baya. To sai Allah ya ce wala dhikrullahi akbar. Lallai ambatan Allah shine mafi girma. Wallahu ya'lamu ma tasna'un. Allah yana sane da me kuke aikatawa. Wannan ayar aya ce da ya kamata mu kalle ta mu tadabburi a kanta, amma saboda yanayin lokaci za mu dube ta kaɗan. Malai ce ya ƙulu ta'ala mukhbiran an ƙudratihi al'azima. Allah yana bayani dangane da ƙudurarsa babba, annahu khalaqa as-samawati wal arda bil haqq, cewa ya halitti sammai da ƙasai da cancanta da gaskiya. Allah madaukakin sarki yana nufin wato la ala wajhil abathi wal la'ib. Allah bai halitti mutane dan wasa da wargi ba. Litujza kullu nafsin bima tas'a kenan. Allah madaukakin sarki ya halici kowane rai dan ya saka masa abin da ya aiwatar, kamar yadda ya faɗa a cikin suratul Taha: qul yajziyal ladina asa'u bima amilu wa yajziyal ladina ahsanu bil husna. Kaga wannan ayar ita cikin suratul Najmi da Allah yake cewa dan Allah ya saka wa Waɗanda suka munana dangane da ayyukan da suka aikata. Wa yajziyal ladina ahsanu, sannan ya saka wanda suka kyautata bil husna da aljanna. To shine inna fi zalika la aya din, ai ad-dilalatu ad-dilala wa kulli dilalatin wadiha ala annahu ta'ala al-mutafarrid bil khalqi. Wannan wato dalili ne wanda yake a fili da yake nuna Allah madaukakin sarki shi kadai ya kadaita da halitta, wata dabiri da jujjuya al'amuran halittun, wal ilahiyya da kuma cancantar bauta, ba wanda ya cancanta a bauta wa sai shi. To sannan sai Allah ya ci gaba da magana cewa wato yana umartar annabinsa da muminai su riƙa karanta alqur'ani, wa huwa qira'atuhu wa iblaghihi linnas, cewa a riƙa karanta shi ana isarwa mutane shi alqur'ani. Kaga utlu ma uhiya ilayka min alkitabi, Allah ya ce ka karanta abin da muke ma wahayinsa na littafi, wa aqimis salata, sannan ka tsaya da sallah. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar, lalle sallah tana hana alfasha da munkari. Malai ya ce yani as-salata tashtamilu ala shay'aini, sallah ta ƙunshi abubuwa biyu, ala tarkil fawahishi wal munkarat, sallah ta ƙunshi barin wato alfasha da kuma ababan ki. Ai inna mawadhibatuha tahmilu ala tarki zalik, abin da take kwadaitarwa shine wato barin wayannan abubuwan. Domin Imamu Ahmad daga Abu Hurairah Allah ya kara masa yadda ya ce wani mutum ya zo gurin Annabi alaihi salatu wasalam ya ce inna fulanan yusalli bil layl, ya rasulullah lallai wani ko wani bawan Allah yana sallah da daddare, amma kuma fa idza asbaha saraka ko sadika, da zarar gari ya waye sai tafi ya sata, amma da dare yayi sai fara kiyamul layli. Yana da wannan ɗabi'ar. Sai Annabi alaihi salatu wasalam ya ce innahu sayanhahu ma yaqul, in dai irin sallar da Allah ya ce ayi yake yi to za ta hana shi wannan abin da yake yi, shine sayanhahu ma yaqul. In dai mutum yana sallah mai kyau to in Allah ya da laifuffukan da yake ana sa ma ran iyaye na addu'a ana ta jan hankalinsa to zai daina. To shine Allah. Amma illa mutum ya riƙa sabo baya sallah to da wahala ya daina. In dai yana sabo yana wani tabargaza kuma baya sallah to da matsala gaskiya. Amma in dai yana sallah kuma sallar mai kyau da yarda Allah zai daina. To shine abin da hadisi Imam Ahmad ya nuna. Shine malai ya ce wato wa huwa al-matlubul akbar, wa lihadha qala ta'ala wa la dhikrullahi akbar. Shi yasa Allah ya ce lalle zikirin Allah madaukakin sarki shine mafi girma, ai a'zamu min al-awwal. Yace ya fi na farko, wato me na farkon sallah kenan ya fita girma. Abul Aliya al-Riyahi babban bawan Allah nan da muke cewa babban tabi'i ne, zamanin annabi aka haife shi amma bai taba gamuwa, lokacin annabi na da rai aka haife shi amma ba sahabi ba ne, tabi'i ne, saboda bai taba gamuwa da annabi alaihi salatu wasalam. To shine ake yi, yana cikin wa'annan bayan Allah Abul Aliya al-Riyahi. To yana magana cewa inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar, cewa inna salata fiha thalathu khilal, sallah tana da ta'adodi ko halaye guda uku. Fa kullu salatin la yakunu fiha shay'un min hadhihi al-khilal falaysat bi salat. Duk sallar da aka yi ba ta da wa'annan, da bata cika wa'annan ɗabi'un guda uku ba, to ba sunanta sallah ba. To shi za sallar da take hana alfasha irin wannan da za mu faɗa ce yanzu. In dai bata cika wa'annan abubuwan guda uku ba sai mu kalla da kyau mu gani. Sai Abul Aliya ya ce to al-ikhlasu wal khashya wa dhikrullah. Eh, ikhlasi yi dan Allah da tsoron Allah yayin da ake sallar da kuma zikrullah, ambatan Allah. Lokacin da mutum zai zo sallah yayi kabbara takbiratul ihram, yana yin kabbara to ya halarto a zuciyarsa ba dan kowa zai ba sai dan Allah. Abu na farko kenan. Sannan abu na biyu, tsoron Allah ya kama shi, kamar yadda wani daga cikin magabata yake cewa duk ran da zai sallah abin da yake hararowa abubuwa guda huɗu ne. Yace na farko yana sa rai a gabansa cewa ga Ubangiji na gabansa. Yace sannan bayansa kuma mutuwa ta tuso shi a baya. Yace sannan damansa kuma aljanna, hagunsa wuta. Yace waɗannan kawai yake tuna da ya tada kabbara. To kaga wannan sallar kashiya ta kama ta, tabbas akwai tsoron Allah cikakke a cikinta. Sai na auna sallata da taka muga haka take. Kai yanzu da ka tada kabbara ga waya a gabanka, bayan ka kana jiran alat ko alam ya shiga, sannan kuma kana Allah shine kawai tunanin. Shi yasa zaka ga mutum ya idar da sallah, ka tambaye shi me aka karanta a magariba ya manta, me aka karanta, ballantana ka tambaye shi sallah asubar jiya.
Ɗaya daga cikin abin da wato Abu Hurairah ya fice da shi kenan, karanta tarihinsa da kyau. Abu Hurairah bayan addu'a da Annabi ya yi masa yana riƙe abubuwa, sai da ya zamto zai iya zuwa tun daga farkon watan Jumadal Ula, ka ce ranar farko waye liman a sallah asuba, ya ce ma wane ne, kuma ya karanta raka'a farko ya karanta Fatiha da sura kaza, sannan a raka'a ta biyu ya karanta Fatiha da sura kaza, sannan rana ta biyu wane ne limancin sallah asuba, raka'a ta farko ya biya kaza, a ta biyu ya biya, sai ya gaya ma na kwana 30 cir, kwana 30 cikakku sai ya gaya ma. Amma da yawa yanzu za a yi mana interview a ce kowa, ba zancen girma da ya kama ka ko wani abu, a'a, da ƙananan shekarun mu yanzu matasan nan duk a tare ma ce kowa sai ya faɗi me aka biya yau zai tafi gida. Da yawa wasu a nan za su kwana. Allah ba wai fa bai san surar ba, ya santa. Misali daga alamtara kai fa zuwa nasu duk ya san su, ba bai sani ba, ya manta kwata kwata, ya manta. To saboda haka kaga abu na biyu kenan, sai kashiya ta kama ta, dole sai an sami tsoron Allah madaukakin sarki ya lulluɓe sallar. Sannan abu na uku shine zikrullah, ambatan Allah madaukakin sarki. Ambatan Allah, ita ko shi ko ambatan Allah nan gaba ɗaya sallah ita ce zikrullah. Zancen da yafi inganci kenan. Ita sallah, domin kana cewa Allahu akbar, ai zikiri kai. Kafin ka fara karatun sallah kuma sai ka ce kai du'aul istiftah, Allahumma ba'id baini wa baina khataaya. In doguwa za ka yi misali, in cikin mutane ne saboda kar a kosa sai kai gajeruwar. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduk wa la ilaha ghayruk. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthi. Bismillahir rahmanir rahim. Kai du'aul istiftah, ka fara karatu. Saboda haka kaga wannan ma zikiri ne. Sannan yana fara alhamdulillahi rabbil alamin ya shiga babban zikiri, domin zikiri ce al-Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin, sai Allah madaukakin sarki ku fara wato muhadatha yanzu tsakaninka da Allah, kana faɗa yana faɗa. Kana cewa alhamdulillahi rabbil alamin, sai Allah ya ce hamadani abdi, bawana ya kambama ni, ya gode mun. Arrahmanir rahim, sai Allah madaukakin sarki ya ce majjadani abdi, bawana ya kambama ni. Maliki yawmiddin, sai ya ce asna alayya abdi. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, sai Allah ya ce hadha baini wa baina abdi, zuwa ƙarshe gairil maghdubi alaihim waladdallin, sai Allah ya ce haula li abdi wa li abdi ma sa'ala. Wannan ni da bawana ne, duk abin da kake so roƙe ni. Duk ran da ka zo karatun sallah akwai wannan munajatin. Idan baka hararo wannan to ba zikiri kake ba, sai ka riƙa istihzarin wannan yayin da kake sallah. Idan ba kai zaka yi karatun sallah ba, ya kamata ka samu limamin da idan yana sallah zai riƙa tuna ma, kamar yana fassara ka annahu yufassiru lakal qur'an. Ba wai mutum ya sauri ya ce bari ya gama ba. To duk sallar da ta ƙunshi wannan, kaga bayan an yi wannan an karanta sura kuma za a tafi ruku'i a ƙara cewa Allahu akbar, shi ma zikiri ne. Sannan ana zuwa ruku'in kuma za a fara subuhun quddus rabbul mala'ikati war ruh, subhana dhil jabaruti wal malakuti wal kibriya'i wal azama, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Duka idan iya wato wayannan azkar din da mai Hisnul Muslim ko azkar ya kawo, duka ka ɗauko kana yi, kaga zikiri kake yi. Bayan ka dago sami Allahu liman hamida, ka kuma wani zikirin Allahumma rabbana wa lakal hamdu, ko Allahumma rabbana lakal hamdu, ko rabbana lakal hamdu, ko rabbana wa lakal hamdu, hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi mubarakan alaihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Amma iya nan ka tsaya zikiri kake yi. Sannan ka tafi, idan kuma za ka ɗora, ka ɗora, musamman a sallar dare za ka ɗora da sauran ne don sallar ka ta zamto kana faɗaɗa abubuwa. Sannan sai ya tafi ruku'i, yana zuwa sujjada kai, da ya tafi sujjada nan ma wato girmama Allah zai kuma yi, subhana rabbiyal a'la, subuhun qudusu rabbul mala'ikati war ruh. Duka ire-iren wa'annan, ko ya fara addu'a Allahumma ighfirli wal walidayya warhamhuma kama, duka zikiri ne. Yana ta kawo ko Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar, zikiri ne. Allahu akbar ya dawo sai ya ce rabbi gfirli, rabbi gfirli, Ko ya ɗau ɗayar mai tsawon Allahumma gfirli warhamni zuwa ƙarshe ya biya ta, shi ma zikiri ne. Ya kuma komawa haka ya je dawo, zaka ga gaba ɗaya ayyukan cikin sallar 85 ko 90 cikin 100 gaba ɗaya zikiri ne. Shi yasa aka ce wala zikrullahi akbar, domin kan wani da akwai wanda suka yi mata muguwar fassara suka ce in ka riƙe zikirin Allah ya fi kai sallah, saboda wai an ce wala zikrullahi akbar, ita sallar ita ce zikirin ai, ita sallar gaba ɗaya ita ce zikirin, amma tana zama zikiri ne da zarar ta cika sharaɗan nan guda uku, kamar yadda Abul Aliya Ar-Riyahi ya faɗa. Sallar da ka zo ka yi ta ba nutsuwa, ana yi kana rejecting call, kamar yadda ake yawan faɗa, ka kunna waya ana yi kana ko kana expecting alert, kai ma ka san kai ma da za a ce ka bawa kanka lada, wallahi ka yi da yawa ka ba da 25, domin tunani kake yi yayin da kake sallah gaba ɗaya hankalinka ya tafi, kamar yadda mai alari ya faɗa cewa yayin da ka tada sallah so ake sai ka warware zuciyarka gaba ɗaya gabanin duk wani abu in ba Allah ba. Haka ya gaya mana da ya lissalati nurun azim a wannan babu da ya zo yana bayani akan ta cewa da ƙarar kata da kabbara komai ka cire shi daga zuciyarka sai Allah Maɗaukakin sarki. Mun sha ba da misalin ba ma sahabbai ba, yadda ake gaya mana wani daga cikin sarakuna da aka yi su a ƙasar Hausa, wasu na cewa ba wajen gwarzo ne, lokacin da sarki ya zo ko manyan malamai kai da aka yi a ƙasar Hausa, sarki ya zo wucewa ta jikin gidansa yana sallah shi da matarsa, ana idarwa ta ce kai akar makallawa, amma fa yau sarki ya wuce da jama'a da yawa. Sai ya ce mata yaushe? Ta ce muna sallan nan suka yi ta wucewa. Sai ya ce to ki sake sallah, dan shi bai ji ba. To ire-iren wayannan abubuwan abubuwa ne da ya kamata a ce mutum ya riƙa ƙoƙarin halarto da su a cikin zuciyarsa, da Allah ya ce allazina hum fi salatihim khashi'un. Me kushu'in a sallah? Ka samu nutsuwa yadda duk abin da ake a sallah kana bibiya. Amma wallahi sallolin mu yanzu Allah ya ji kanmu kawai. Kowa ya san yanzu mutum zai zo ya sallah ya ce wallahi yayi ya huta, to ba irin wannan sallar bace. Duk sallar da za a ce an yi an huta ba ita ce wannan sallar da ake magana take hana albasha ba, wallahi ba ita bace. Wanda mutum zai ai shi kenan kaga mun huta yanzu saboda wai sun yi, ba irin ta ce take hana alfasha ba, ba ita bace. Shi sa ga mutum yana ta tabar gaza kuma kullun gaba yake, kuma watakila ma Alhaji sallau ne shi ya fi kowa shiga masallacin ya sallah, saboda ba irin sallar da ake so ba irin ta yake ba. To saboda haka wanda yake so sallarsa ta hana shi albasha sai ya yi ƙoƙarin bibiyar sallar magabata da sallar annabi alaihi salatu wasalam. Shine wala zikrullahi akbar. Lallai ambata Allah madaukakin sarki ai a'zamu min al-awwal, shine mafi girma, shine wala zikrullahi akbar. Wala zikrullahi li'ibadihi akbar idza zakaruhu. Wasu malamai kuma suka ce a'a, tuna Allah duk lokacin da zaka yi sabo ka tuna Allah ya fi kai ta yin sallah. Misali kana ta sallah amma ba ruwanka da sha'anin Allah, komai ya zo zaka yi. Kamar yadda na taɓa baku misalin wani in ya murya a fage ya kai wani gyara, irin masu gyaran nan, ka san bahaushe sai haƙuri, duk wani bahaushe sai wanda Allah ya tsare, wanda ya iya wani abu, wata sana'ar hannu ko kafinta ko tela ko kaza ko kaza duka, ko gyaran talabijin ko gyaran waya, to wallahi illa man rahimahullah. In baka yi wasa ba za ga ya koyi ƙarya, ya koyi yaudara, ya koyi abubuwa kala kala wanda bai kamata musulmi mai sallah ya riƙa yi ba. Me a ciki abin da nake gani gyara ne ka kawo, zan kalli yanayinsa, in kwana 3 za a ce ma kwana 5 ya ma, me a ciki? Idan bai yi ba kawai ka bashi a basa ya kai wa wani, sai to kar ka zo ba yi ba ka ce kaza a kwana 5 ɗin nan kafin lokacin ka yi ƙoƙari ka yi. Amma ba haushe wai ba zai wannan ba. To ya kai masa gyaran talabijin, ya je yau ya biya shi kuɗin, kuma yau ya je ya ce ba, har sai da talabijin ta fi shekara wajen 2 kullum shi kuma duk lokacin da ya bashi sai ya zo ya ce ya je dawo. Ran nan dai sai ya zamto yaudarar da yake marma, da ya zo da ya gano shi sai ya gudu, ko kuma ran da suka yi alkawari sai ya ki zama. Ran nan sai Allah ya haɗa su, yana gano shi a irin majalisar nan ne kawai sai ya tashi Allahu akbar. In ya murin ya gan shi kirista ne kuma, yana zuwa da ya zo Allahu akbar ya ce karya, karya yake yi mana. Sami Allahu liman hamidahu ya ce karya, duk abin da ya faɗa zai ce karya, domin ya san ba haka ake sallah ba. Sallar gaskiya dan me sai da ka gani za ka yi? Kaga wannan ba daidai ba ne a ce musulmi ya ɗau ɗabi'a irin wannan. Duk abin da zai yi kawai ka faɗa, wanda ba zai yi ba shikenan. Idan mutum ya ga an saba dama ka gaya mar.
Kuma bari in gaya muku wani abu, wallahi yana ɗaya daga cikin abin da yake rage albarkar kowace irin sana'a, rashin tsayawa akan magana ɗaya. Me yasa zaka mutum yana sai da kayan miya shekararsa 10 amma jarinsa na 5,000? Me yasa? Ai ya kamata ka wuce nan. Ya kamata alal aƙalla a riƙa ganin. Shi yasa wasu masana suke cewa wai me ake cewa ba sana'a mutane suke yi ba. An gane ko? Kawai ɗan kare yawa ake yi. Wai mutanenmu ba business suke ba, kare yawa ne. Kare yawa shine abin da za ka yi ta yi kawai a ce don kar a ce ba ka yi. Amma sana'a shine wanda za ka iya riƙe kanka, ka yi wa 'ya'yanka, ka yi wa wani ma. Shine business. To amma da yawa mutum, da yawan mu ba mu yarda da irin wannan tsarin ba. Mutum ya yarda ta zama guri ɗaya ba zai haɓaka abinsa ba. Don kana so Allah ya shiga lamarinka, ka sa Allah a ciki sai ya sa ma albarka. Shine zaka ji an ce a Daidaita Sahu yake amma yana da gidaje biyu. Ya yi wa ya gida, ya sai wa ɗansa babur, ya sa shi a jami'a yana ɗaukar nauyinsa. Albarka kenan. To saboda haka ya kamata matasanmu da suke sana'o'i, kamar yadda muka yi magana akan lu'ulu, a riƙi sana'ar, to ka riƙe Allah a sana'ar sai ya samu albarka. Albarkar ake nema, in ba haka ba za ka yi ta yi wallahi shekara da shekaru kana guri ɗaya kana ta dawuli. To wannan shine wato abin da ake magana. Sannan suka ce da Allah ya ce fazkuruni azkurukum, shine dai azzikir din. Idan kuna tuna Allah madaukakin sarki zai riƙa tuna ku. To saboda haka sallah zikiri ce cikakke. Duk wanda yake so ta yi mara amfani to ya riƙa ambatan Allah yadda Allah yake so. Shine wala zikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Allah yana sane da abin da suke aiwatarwa. Sai Allah ya ce mi
ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن إلا الذين ظلموا منهم وقولوا آمنا بالذي أنزل إلينا وأنزل إليكم وإلهنا وإلهكم واحد وإلهنا وإلهكم واحد ونحن له مسلمون.
Ane mutum. Allah madaukakin sarki ya ce wala tujadilu ahlal kitab, kada ku riƙa musu da jayayya da kiristoci ko yahudu ma abota littafi, kada ku riƙa jayayya da su illa billati hiya ahsan, sai cikin abin da yake mafi kyau. Menene mafi kyau? Shine lokacin da ake neman gaskiya, kasancewa gaskiya yake nema wanda za ku tattauna da shi din. To shine malamai, wasu malamai suke da ra'ayin cewa wannan ayar mansuha ce, an shafe ta. Akwai masu wannan ra'ayin kamar yadda Qatada da shi da waninsa suke cewa an shafe ta da ayar cikin Tauba, qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yadinuna dinal haqqi min alladhina utul kitaba hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum sagirun. Akwai wanda suka ce an shafe ayar da wannan. Daga nan aka hana kawai ba wai zancen jayayya, kawai in za su yi musulunci su yi, in ba za su yi ba su ba da jizya ko a yaƙe su. Ba wani zancen a tattauna, ba dialogue, a zo ka tattauna ka faɗa a faɗa a'a. Wasu malamai suka ce, da yawan malamai kuma suka ce tana nan har yanzu ayar muhkama ce, tana existing, ta ci gaba, illa iyaka za ka yi jayayyan ne illa billati hiya ahsan. Ka yi jayayya cikin abin da yake mafi kyau shine ya zamto neman gaskiya kake, abu na farko kenan. Kada mu zo za mu tattauna da kai a yi dan ƙuri, kawai so nake in yi shuhura a sa na a social media cewa na ƙurawa ne. Kar kai jayayya don wannan. Abu na farko, ƙa'idodi sharaɗai na jayayya ko tattaunawa da wani akan wata matsala shine kai wato ka ƙudirce wasu abubuwa guda uku ko huɗu. Abu na farko ya zamto kana da kyakkyawar niyya, ikilasi, shine abu na farko. Sannan abu na biyu, abin da za a tattauna a kansa ya zamto ka san shi biddiƙa, ka fahimce shi, shine abu na biyu. Sannan abu na uku ya zanto kana da juriya. Dan akwai wanda in ya iya musu ka fi shi dalilai, amma in ya zo sai ya tunzura ka kawai, ya san inda zai kunna ka. Da zarar mutane ya ɗauka baka da gaskiya kuma ka fi shi dalili, domin baka da juriya. Eh, sannan abu na huɗu, ka san meye lagonsa, meye yadda da shi. Kamar yadda na taɓa gaya muku a cikin magabata, musamman Kirista, in za ka tattauna da shi ko ahlul kitab, wanda daga cikin magabata kaga da wani ya zo a cikin malamanmu na hadisi, Ya zo a cikin manyan rabaran fathers ko pastors, ya ce da shi, ai ku yanzu kuna ta kafafa kuna cewa mu bar littafin mu dana ku, ba ku san me matar annabin naku ta yi ba ma. Matar annabin naku yana jin haka sai ya gane inda ya dosa, cewa gashi nan an zarge ta, ya ce ta yi kaza, kuma ƙur'anin kuma ya faɗa. Sai ya sauri da yake ya iya musun sosai, sai ya ce da shi gaskiya ne, amma su biyu ne. Ya ce amma ɗaya ta haihu, ɗaya ba ta haihu ba, sai dai duk Allah ya wanke su kuma a ƙur'ani. Kaga ai shi ya yarda da Nana Maryam, to sai ya ma ilzami, ya ce gaskiya ne su biyu ne an zarge su. Ya ce amma kaga Nana Maryam da kake zargin Nana Aisha yanzu cewa an jefe ta da zina, to ai Nana Maryam ba wai jifa da zinan ba, ta ma zo da ɗa. Kaga Nana Maryam ɗin nan mun yarda da ita, amma barabi ma ilzami, mu kwankwashe ka da abin da ka yarda da shi. Ya ce to amma duk ƙur'ani ya wanke su. Ya ce ɗaya ta zo da ɗa, ɗaya ba ta zo ba. Shiri ya tattara Bible ɗinsa ya gaba. To shi ne kaga wanda zai mujadala ya kamata a ce yana da wannan salon, ya fahimce shi da kyau. Wanda za ka zo da akwai wanda in kuka zo yanzu shi ne za ku ga anewa masu zagin sabbai ilzami. Da kace Sayyidina Ali, misali zan baku, da kace Sayyidina Umar annabi ya ce a kawo takarda ya hana. Haka suke wannan rashin kunyar cewa wai ranar, kun san annabi ya fara rashin lafiya tun watan Safar ƙarshe, yana zazzaɓi sama sama, amma zazzabinsa bai yi ƙarfi ba sai ranar Alhamis, ka iya cewa 7 ga watan Rabi'in al-Awwal, sai ranar zazzabinsa ya fara zafi. Dan daga lokacin sai ya zanto annabi baya fita sallah. Kaga zazzaɓi in lokacin da mutum bai da lafiya kaga ya daina fitowa, ai dole za ku tsorata. Saboda haka daga ranar jikin annabi yayi nauyi. To ranar Alhamis din sai annabi ya ce a kawo takarda. Sai na Umar ya ce ku ƙyale takardar nan, ba ku ga yadda yanayin jikinsa yake ba. To sai masu son su zage suke cewa duk shi ya cuci mutane, da ya ka takardar da tun yanzu addini authentic addini ake, ba barbabiya a ciki. Wai da abin da za a yi sun manta Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum, already ta wuce tuntuni, addini ya cika. Wai sai na Umar shi ya janyo duk matsalolin addini yanzu gaba ɗaya. To idan ka zo tattauna da irin waɗannan marasa kunyar sai ka ce to shikenan mun ji ya hana a kawo, ya hana a kawo. To su nawa ne a gurin? Tambaya ta farko kenan, su nawa ne? Ai ba shi kaɗai ba ne. Idan ya shiru bai san karatun ba sai ka ce to Sayyidina Ali na gurin, me yasa shi bai kawo ba? Tambaya ta farko kenan ko? Sannan kuma ba rana annabi ya bar duniya ba sai da ya ƙara kwana 5. Wannan fa misalin da zaka ɗaukan mai kenan, sai da ya ƙara kwana 5. Bayan nan me yasa lokacin bayan Sayyidina Umar ya bar gidan, ai ba kwana ya yi a gidan ba, me yasa matansa ba su ɗauko sun kawo ba? Ko kuma shi Sayyidina Ali ya ce to tunda mai hanawa baya nan gata. Ko duk wa'annan kaga ilzami ne, duk ƙaramin mara kunya zai tashi ya ƙyale ka, zai tashi ya ƙyale ka. Sannan kuma da an kawo takardar me za a rubuta? Suna cewa wai zai ce wai zai rubuta Sayyidina Ali shine mataimaki na bayan na bar duniya. Sai ce to yanzu waye ya gaya ma tunda bai rubuta ba? Ko ba haka ba ne? Wannan magana da kai molanka ce, ni ma zan iya cewa Sayyidina Abubakar zai rubuta domin shi ya ta ishara a kansa. Wayannan bayanan fa gaba ɗaya malamai sun gama yi, an gama, saboda Allah ba zai ba addinin sa ya lalace ba. Kawai yanzu so ake kai a karanta ma kai biyayya kawai. To irin wayannan abubuwan su ne ilzami. Kaga yanzu da muka yi wannan magana ba ma san Sayyidina Ali ne? Muna son sa ai, amma abin da ka yarda da shi da shi za mu kwankwashe ka. Tunda ka yarda da Sayyidina Ali duk kana zagin sauran, to bara mu kwankwashe kanka da shi Sayyidina Ali. Shine fa ilzami. Sai wani ya yanko watakila iya wannan maganar sai zo ya ce ai an zagi Sayyidina Ali saboda ya raina mutane hankali. To saboda haka wannan shine illa billati hi ahsan. Kuma a nan ne idan mutum ya zo daga ra'ib sababbin abubuwa ya halatta idan ana da gwamnati ta musulunci mai kyau, to za a iya gayyato shi a zaunar da shi a ce ka zo daga ra'ib abubuwa sababbi waɗanda me dalilinka, shikenan sai ka yi bayani. Inda a ce akwai musulunci, wato gwamnatin musulunci mai kwari ko ba ta musulunci, gwamnatin da ta damu da addini, to da za ta iya yin irin waɗannan duk hayaniyar da ake a addini a yanzu, musamman a Kano za a iya yi. Misali zan baku, bara in baku misali. Lokacin mai martaba sarkin Kano Ado Bayero, Allah ya masa rahama. Ai ba in ba ku taba ba za ku manta ba, an taba gayyatar Malam Abdulwahab da Malam Jafar gidan sarki cewa su zo su yi bayani me yasa suke cewa Allah yana sama. Aka tara malamai su wazirin Kano su waye, ku yi mana bayani. Aka tattauna suka yi bayanansu, shikenan. Aka ce to su Malam Isa Waziri suka ce to gaskiya kuke faɗa, amma dai a riƙa bi a hankali kaza kaza, shikenan. Kaga wannan shine Malam Yusuf Ali lokacin da ya ce ana yi wa Allah wasiƙa ka rubuta mara ya mara fly. Wannan haka ya nassanta cewa za ka yi mara wasiƙa ya mara fly. Malaman Kano aka tara gaba ɗaya suka gayyato shi. Har yanzu wasu za su iya ganin duk da cewa sun ɓaɓɓata sosai, akwai video coverage ɗin da za ka ga su Malam Ibrahim Khalil, su Malam Isa Waziri, haka malamai suna yi mata tambayoyi cewa da kace kaza me yasa aka, gaba ɗaya sai da suka kai shi bango suka ƙure shi cewa daga nan kar ya kuma magana akan wannan matsalar. Ana yi wannan kaga wala tudadilu illa hatta musulmi wanda ya kawo gara'ib za a iya kiransa a tattauna da shi. Wanda ya zo kwana-kwana baya da yake cewa duk wanda ya ci kwai ya ci haram sai an yanka kwai, shekara ɗaya ko biyu za ku iya tunawa. Hizba commission suka kira suka ce to zo ka nuna mana kan, ka nuna mana jelar. Shi da hankali suka ƙure shi. To irin wayannan abubuwan, to haka wanda ya zo yanzu ya ce ba Anas ɗan Malik, babu Abu Huraira, Bukhari ƙarya ne, irin wannan gwamnati ya kamata, domin aikin gwamnati ne ta gayyato shi a zauna da malamai, domin addinin kake sassaƙewa. Sai a zaunar da kai a ce to wani malami ya taɓa fassara haka tunda ake, wani malami ya taɓa fassara annabi na fyaɗe, wani ma ƙwarai ko wayannan kalmomin sai ka faɗa haka ake yi. In ba haka ba to za a yi ta bazama mutane mujadala, domin Allah ya ce ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Malaman da suka ce har yanzu mujadala na nan shine suka kawo wannan ayar a ƙarshen suratul Nahl, wajadilhum billati hiya ahsan. Ai mujadala cikin abin da yake kyakkyawa, to shine wato illa billati hiya ahsan illa allazina zalamu minhum. Amma banda wanda suke zalunci a ciki, shine wanda yake yi da gangan, wanda suke zuwa da gangan suna yi ba neman gaskiya suke ba, to wayannan ya kasa za a yi kawai, ba wani zancen mujadala, a zo a tattauna. Saboda haka illal ladina zalamu minhum, Allah ya ce wa qulu amanna billazi unzila ilaina, ku riƙa cewa mun yi imani da abin da aka saukar mana, wa unzila ilaikum, da abin da aka saukar muku, wa ilahuna, mun yi imani da Ubangijinmu, wa ilahukum, kuma shine Ubangijinku abin bautar ku wanda ya cancanta a bauta, wahidun shi kadai, wa nahnu lahu muslimun, mun miƙa wuya zuwa gare shi. Sababin nuzul na saukar wannan ayar, musamman wannan gabar, shine Kiristoci ne suke zuwa suna karanta Injila da Ibraniyanci. Idan suka karanto ta da Ibraniyanci sai su yi translation ɗinta da Larabci suna gaya wa mutane. To shine Allah ya ce tunda Ibraniyancin nan ba ku sanya yake ba, fassara muku suke da Larabci, to duk abin da za su faɗa kar ku gaskata ko ku ƙaryata, domin ba ku san me suka karanto ba, za su iya fassara ƙarya. Sai Allah ya ce ku ce qulu amanna billazi unzila ilaikum, mu dai mun yi imani da abin da aka saukar muku ba abin da kuke faɗa ba, domin ba mu san asalin abin da kuke karantawa ba. Eh, unzila ilaina wa unzila ilaikum, mun yi imani da abin da aka saukar mana kuma aka saukar muku, wato mun yarda da namu Qur'anin kuma mun yarda da Injilar da aka saukar muku. Wa ilahuna wa ilahukum wahidun wa nahnu lahu muslimun, ubangijin mu abun bauta guda ɗaya ne, na kuma haka ɗaya ne, kuma mun miƙa wuya zuwa gare shi. Sai Allah ya ce mi na'am.
وكذلك أنزلنا إليك الكتاب فالذين آتيناهم الكتاب يؤمنون به ومن هؤلاء من يؤمن به وما يجحد بآياتنا إلا الكافرون.
Na'am. Na'am.
وما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك إذا لارتاب المبطلون.
Wane mutum?
بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم وما يجحد بآياتنا إلا الظالمون.
Allah ya ce wa kazalika anzalna ilaykal kitab, kamar haka ne muka saukar maka da littafi. Fallazina atainahumul kitaba, Waɗannan da muka ba su littafi yu'minuna bi, suna masu imani da shi. Wa min ha'ula'i man yu'minu bi, wato haka nan daga cikin waɗannan makafuran Maka kenan akwai waɗanda suka yi imani da shi. Kaga can gurin falladina atainahumul kitaba yu'minuna bi, irin sa Abdullahi bin Salam kenan, cewa sun yi imani da Attaura da Injila da littattafan da aka saukar musu da ire-iren su. Sannan kuma nan wa min ha'ula'i, a cikin kafuran Maka ma akwai wanda man yu'minu bi, wanda sun yi imani da shi. Allah ya ce wa ma yajhadu bi ayatina, ba wanda suke musanta ayoyin mu illa al-kafiruna, in ba kafirai ba. Duk wanda yake musanta aya Allah to kafiri ne. Wa ma kunta tatlu min qablihi, ba kasance kana karantawa ba kafin shi wannan littafin. Wane mutum? Wa ma kunta tatlu min qablihi, ba kasance kana karantawa ba min qablihi, kafin zuwan Qur'anin da yake gaban ka yanzu da kake gaya wa mutane. Annabi bai kasance yana karatu ba, yana karanta musu wani littafi. Ballantana wala takhuduhu bi yamini, kuma baka rubuta shi da hannunka. Kaga da an ce wala takhuduhu kawai ya isa, amma tauhidi ne. Kamar yadda aka ce wala da'irin ya diru bi janahihi, eh, irin wannan ayar kamar yadda Ibnu Kathir ya faɗa. Haka nan ba wani tsuntsu da yake tashi sai aka ce da fuka-fukansa. A'a, dama akwai tsuntsun da baya tashi da fuka-fukansa ne, kowanne da fuka-fukai ne. Inda an ce wala da'irin ya diru kawai ya isa, amma sai aka yi taukidi aka ce bi janahihi. Haka shi ma nan wala takhuduhu bi yaminika, da kake baka rubuta shi da hannun damanka, aka ce ana magana akan agalabiya, ba dole ne, ana magana mafiya yawan mutane yan dama ne, din righty ne, lefty ba su da yawa. Saboda hakan Allah ya halittarsa cewa lefty ne shi, ka ƙyale shi haka. Ba wani nasi da ya nuna, wasu na fakewa da nan sai dole sai an yi rubutu da dama da dama. Idan Allah ya yi da bahago ne sai a ƙyale shi, amma wasu suna iya canjawa cewa yana yaro kafin ya fara gane wanne ne za a iya sa shi ya riƙe da dama. Amma fa ku sani yi da hagun ba saba wa Allah ba ne. Yawa, domin za ka rubuta Qur'ani ko da hagun ne ai da dama, daga dama za ka faru. To saboda haka shine kawai duk wani abin da Allah ya hore wa mutum fa ni'am mahi. Dan za ga wasu suna tsanantawa cewa dole yaro yana lefti sai ya koma righty, musamman masu koyarwa. Saboda haka wanda Allah ya hore wa mutum fa ni'am mahi, wani kuma za ga hagu da daman ne ma, kowanne zai iya rubutu da shi. Sai Allah ya ce idan lartabal mubdilun, lallai inda annabi yana rubutu ai da mabarnata sun yi shakku cewa za su yi kwafowa ya riƙe, kamar yadda sun zargi annabi cewa Suhaibun Rumi, wai mutumin Italy, shi yake zuwa ya koya annabi abin da yake zuwa ya faɗa. Don Allah ka ji shegantaka. Wai inna ma yu'allimuhu bashar lisanul ladhi yulhiduna ilayhi a'jamiyyun wa hadha lisanun arabiyyun mubin. Wanda harshen da suke zargin yana koya annabi fa shi wato bagware ne ma, misali ka iya cewa ba balarabe ba ne, ba ajame ne, larabcin kansa bai ishe shi ba domin dan Italy ne. Wai shi yake koya annabi wannan fusha din, wannan larabcin lafiyayye. Haka suka yi wannan zargin Suhaibun Rumi, wai shi yake koya annabi duk abin, duk wannan abubuwan da yake, shi yake zuwa ya shiga ya zauna da shi ya koya mana. To sai Allah madaukakin sarki ya gaya mana cewa idan lartabal mubtilun, ai da an samu mabarnata sun yi shakku. Allah ya ce bal huwa, bal wannan magana da suke ayatun, shi Qur'ani ayoyi ne, ayatuhu kullama dalal mada jududun yaziduhunna jamalul itqi wal qidami. Shine ja'a annabiyuna bil ayati fansaramat waji'tana bi kitabin ghayra munsarimin ayatuhu kullama dalal mada jududun yaziduhunna jamalul itqi wal qidami. Mu'jizar Qur'ani kenan, ba abin da ya fi shi daɗi. Shine ya ce to ayoyi ne bayyanannu fi sudurin ladina utul ilm, a zukatan waɗanda Allah ya bawa ilimi. Anan kuma falalan mahaddata alqur'ani take bayani a nan, domin shi ilimi abin da aka ce dama na farko shine Qur'ani, kuma so ake zauna a ƙirjin mutane. Shine ai ɗaya daga cikin mu'jizarsa, ko da za a zo a tattara gaba ɗaya Qur'anai yanzu a kona su, muna da yara ƙanana da za su dawo da shi, ko ɗigo ba za a cire ba. Allah, ɗaya daga cikin mu'jizar Qur'ani kenan. Amma kaga duk sauran littattafai kowanne za ka riƙa ganin new edition, an yi kaza, an yi revise, an yi duka. Amma Qur'ani duk ruwa yadda ka ɗauko za ka biya, kana ɓantare guri kaza za a ce ba haka ba ne, saboda Allah ya alƙawarin bashi kariya. Ai ko ta nan za a gane wannan Qur'anin da yake gaban mu dai shine Qur'anin, ba Qur'anin wasu ba izu 180. Saboda haka mu namu Qur'anin izu 60 ne, Shine dai wannan da kake gani duk inda ka je a duniya ba wanda ya isa ya canja shi. La ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfi tanzilun min hakimin hamid. Saboda haka ilimi na farko, abin takaici wanda yake ƙaryata Bukhari a ƙasar nan, yake ƙaryata sa Abu Hurairah da Imam Bukhari da sa Anas dan Malik, na rantse da Allah ko izu 10 bai haddace ba. Kuma ka'idan malinta shine sai ka fara sa Qur'ani a kirjinka tukunna, sannan ka goya komai ya biyo baya. To da me zaka yi? Me tushen farko shine Qur'ani. Ta yaya zaka iya muƙabala da malaman duniya alhali babu izu 10 a kanka? Qur'anin nan kuma da shi za a yi hukunci gaba ɗaya. Ta yaya? Wannan shine fi suduril. Shi sa Imam al-Asma'i yake cewa kullu ilmin la yadkhulu ma'iyal hammam falaysa bi ilmin. Yace duk ilimin da ba zai bi ni ban daki ba, ba ilimi ba ne. Haka ya ce, in dai ilimi ne ya ce sai ya bi ni ban daki, ka'ida ke. To me yake nufi shine yana cikin kwakwalwarsa, domin abin da ka haddace baka ajiye shi a ƙofar daki. Idan ka shiga ban daki ka tafi, sannan wanda ba zai bi ka kabari ba shi ba ilimi ba ne. Domin duk ilimin da kake da shi gaba ɗayan ka mutu ka tafi da abunka, sai dai ka koyar. To saboda haka shine fi sudurin ladina utul ilma. Shi yasa ina ƙara jan hankali wanda yake so ya samu farin cikin duniya da lahira, idan bai haddace alkur'ani ba, yi ƙoƙari ka sa wani a ƴaƴanka ya haddace. Ba abin da yafi komai daɗi a duniya irin hadda alkur'ani, na rantse da Allah. Babu shi. Wallahi tallahi ɗana ya haddace qur'ani ya fi ya dawo mun ya zama professor, na rantse da Allah. Wani bawan Allah yana nan a ƙofar Nasarawa, yana nan har yanzu da ransa. Kawai ran nan sai ya zako ‘ya'yansa da hafizai da yawa, kawai sai ya jiyo Qur'ani yana ta zuba, sai ya sako, saboda bai gane ka ji ba, wai bai ma gane waye a cikinsu yake tilawa ba, saboda ba ɗaya ba ne hafizan, har mata akwai. Yana sakowa sai ga wani yaro ne Umar yana ta tilawa, ya zauna yana ta yi, sai zaro 20,000 haka. Sai da ya zo gaba ya ce Malam Umar, in an gama ya mana addu'a, saboda daɗi ya kama shi. Me ya fi wannan tsakani da Allah, wanda annabi ya ce idan ka je aljanna haka zai zauna tun daga wato lifta ta farko zai fara karantawa, zai fara karatu, ana iqra'awar taqi, karanta liftar ka shine tilawa ka kawai, kana yi ba za ta tike ba sai inda tilawa ka ta tsaya, shine iqra'awar taqi kama kunta turattilu fi dunya, kamar yadda ka kasance kana yi a duniya haka wato mala'iku za su gaya ma yayi ta biyawa. Shine idan kaga ta tsaya an ɗauke wuta to tilawa ta tsaya. Sannan kuma wato ranar alkiyama farin cikin da zaka samu, hani'an mari'an walidaka alaihima malabisu anwarin min at-taji wal hula. Walidaka alaihima fa aka ce dalilin haddace alqur'anin ɗanka sai an ma kambi da crown za aka zo ranar alkiyama. Ka gaya mun wanda ɗan zai zama professor aka ce za a maka crown. Ba muna sukar boko ba ne, muna so domin idan ɗanka ya zama mahaddaci da yarda Allah duk karatun da kake so yayi zai yi. Ko menene zai zama injiniya, zai karanta medicine, ko me, ai ga su nan muna gani, duk ga su nan da yawan su. Ka je tukurin Malam Abbas a biyu ke da ake magrib zuwa isha, ka je ka ga mutum ya tsuke, ya zo a tsuke ba hula a kansa ya zauna, ana zuwa kansa zai ɗau tilawa, da ya miƙe ya bar gurin zai tafi tiyata, likita ne na rantse da Allah, ko kuma medical engineer, medical doctor, ko kuma engineer ne, ko kuma lauya, duk ga su nan za ka yi ta ganin su yan boko. Ashe karatun addini baya hana boko, hasali ma buɗe ƙwaƙwalwa yake. Ba wani karatu da zai zo ba hadda bace DYDX ɗin nan gaba ɗaya za ka haddace ta, ka juye ta, ka tashi ka tafi, domin Ƙur'ani ka haddace gaba ɗayansa. Duk gashi nan muna zaune da su yanzu, mafiya yawanci wanda muka sa muke tafiya da su a harkar wannan abubuwan majoritin su engineers ne. Yanzu da muka yi grouping ɗinmu kawai na mutane duk 'yan boko ne da na kalle su kaf mu wajen 10 gaba ɗayansu kuma injiniyoyi sun fi biyar, kuma da yawansu alarammomi ne. Allah ai gashi nan injiniya, civil engineer ne, sannan kuma Alaramma ne. AS Baffa Alaramma, cikakken computer science ya karanta, kuma Alaramma ne tammi. Duk gashi nan irin waɗannan abubuwan ya kamata mutane su kalla da yawa. Ko da yaushe karatun addini baya hana na boko, baya hana shi. Na yi ɗalibar da yanzu tana Kuwait, yar gidan Alhaji Garba Ado, Allah ya masa rahama, lokacin da take haddata da Dr. Ruqayya tana Nasarawa yanzu, Suna zuwa su bani hadda, sannan kuma suna medicine, kuma duk sun haɗa ƙur'aninsu, sun haɗa. To saboda haka ya kamata mutane mu fahimci wannan da kyau, cewa karatun addini baya hana na boko, baya hanawa. Hasali ma za ga overall mutum yake zama in yana na addini, za ga yayi gaba gaba a harkar. Amma wani za ga mutum ya zo sai ya gama kuma ba aiki, ka ƙi Allah a nan kuma ba aiki, sai mu ga yadda za ka yi. Shi ne matsala aiki. Sannan ya zo uzura uban ya zo yanzu ba aiki ya matsa, shi ne zai zo in bai wasa ba uban sai ya riƙa canja fin kullum, domin shi zai riƙa sace ma kuɗi da ilimin da ya samu, ko ba haka ba ne? Domin ya fi shi iya kwamfuta yanzu, ya fi shi iya shiga waya, kullum sai yana cikin canja fin na banki, domin shi ilimin da ya je koyo na wayo ne, da wayan da zai kawai dabaru ne ɗaya da zai cuci ubansa. Shi ne matsalar ai. Saboda haka ya kamata mu fahimci wannan da kyau, cewa bikin magaji baya hana na magajiya. Wajibi ne ka koyi abin da zaka zauna lafiya da shi, wanda in ka mutu zai riƙa ma addu'a. To wannan shine abin da shi yasa mai risala ya ba mu shawara tun a farkon littafinsa, cewa alkhairi ya fara ratsa zukatan ƴaƴanku. Haka ya ce, alkhairi ya fara ratsawa in kuna so ku zauna lafiya. To shine Allah madaukakin sarki ya gaya mana cewa bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilm wa ma yajhadu bi ayatina illa zalimun. Ba masu wato musaita ayoyin mu in ba azalimai ba. Sai Allah ya ce mai na'am.
وقالوا لولا أنزل عليه آيات من ربه قل إنما الآيات عند الله وإنما أنا نذير مبين.
Na'am.
أولم يكفهم أنا أنزلنا عليك الكتاب يتلى عليهم إن في ذلك لرحمة وذكرى لقوم يؤمنون.
Na'am.
قل كفى بالله بيني وبينكم شهيدا يعلم ما في السماوات والأرض والذين آمنوا بالباطل وكفروا بالله أولئك هم الخاسرون.
Allah madaukakin sarki ya ce wa qalu laula unzila alaihi ayatun min rabbi, suna cewa wai dan me ban saukar musu da ayoyi daga Ubangiji ba. Ayoyi wanne suke nufi a nan? Mun faɗa ayoyin kala uku ne. Da Allah ya ce inna ayata mulkihi ay ya'tiyakum tabut fihi sakina. Aya bi ma'ana inna alamata mulkihi, alama a can gurin suke nufi. Sannan akwai wanda wato yake nufin mu'jiza, walaqad atayna Musa tis'a ayatin bayyinatin, ana nufin mu'jiza kenan. Sannan kuma sauran ayoyin da ake faɗa, wala in sa'altum man khalaqa samawati wal arda da ire-iren su, su ne wannan ayo al-ayatul kauniyya kenan, su ne na uku. To wanne suke nufi a nan? Suna nufin na biyu, cewa laula unzila alaihi ayatun min rabbi, wai dan me ban saukar masa da ayoyi shine mu'jizoji daga ubangijinsa ba? Me yasa ba a saukar ba? Qul innamal ayatu indallah, gaya musu su mu'jizozi suna zuwa ne daga Allah madaukakin sarki. Wa innama ana nadhirun mubin, ni kuma mai gargaɗi ne, mai bayyana gargaɗi kadai. Awalam yakfihim, shin bai ishe su ba, anna anzalna alayka alkitaba yutla alaihim, na cewa mun saukan ma da littafi ana karanta musu, wannan bai ishe su ba? Iya littafin kawai da aka saukar bai ishe su darasi da wa'azi ba? Sai Allah ya ce inna fi zalika la rahmatan wa dhikra liqaumin yu'minun. Amma cikin wannan abin da aka faɗa akwai rahama, jin kai, wa dhikra da wa'azi, liqaumin yu'minun, amma ga waɗanda suka yi imani. Sai Allah ya ce kul kafa billahi baini wa bainakum shahida, gaya musu lallai Allah ya ishi, kafa billahi baini wa bainakum shahida, Ubangiji ya isa ya zama shaida tsakanina da ku. Shine ya alamu ma fis samawati wal ardi, ya san abin da ke cikin sammai da kasai. Walladina amanu bil batil, duk wanda suka yi imani da barna, wa kafaru billahi, suka yi kafirce wa Allah, ulaika humul khasirun. Ko shakka babu wa'annan su ne asararru, Allah ya kiyaye mu. Sai Allah ya ce mi na'am.
ويستعجلونك بالعذاب ولولا أجل مسمى لجاءهم العذاب وليأتينهم بغتة وهم لا يشعرون.
Na'am.
يستعجلونك بالعذاب وإن جهنم لمحيطة بالكافرين.
Na'am.
يوم يغشاهم العذاب من فوقهم ومن تحت أرجلهم ويقول ذوقوا ما كنتم تعملون.
Allah ya ce wa yasta'jilunaka bil azab, suna neman ka gaggauto musu da azaba. Walaula ajalun musamman, ba dan wani lokaci wanda aka gindaya aka sa masa suna ba, laja'ahumul azab, da azaba ta zo musu. Kaga amma an riga an gindaya musu cewa sai sun yi shekara kaza za su bar duniya, ba za a yi musu azaba ta kwaf ɗaya ta tafi da su ba, ba dan alƙawarin da Allah ya yi ba, laja'ahumul azab. Amma saboda ganganci irin nasu ne ma suke a gaggauto musu da ita, kamar yadda muka faɗa a can suratul Anfal, wa iz qalu allahumma in kana hadha huwa al min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama'i aw i'tina bi'azabin alim. Wa yasta'jilunaka bil azabi walaula ajalun musamman laja'ahum al-azab, kamar yadda Allah madaukakin sarki yake faɗan wannan cewa wato ba dan lokaci da aka gindaya ba da azabar ta zo musu, wala yatiyannahum baktatan, kuma za ta zo musu ne ba zato ba tsammani, wa hum la yash'uruna, alhali wasan haka ba. Yasta'jilunaka bil azab, suna neman ka gaggauto musu da azaba, in an ce sai nan ga wai sai yanzu suke so. Wa inna jahannama la muhidatun bil kafirin, to ka gaya musu lallai jahannama tana za ta kewaye kafirai gaba ɗaya, a kewaye take da kafirai. Yawma yaksha, kamar yaushe, yawma yakshahumul azab, ranar da azaba za ta lulluɓe su. Allah madaukakin sarki ya faɗi wannan, min fawqihim, ta saman su, wa min tahtihim, ko wa min tahti arjulihim, da ƙasan kafafuwansu. Kaga kamar yadda Allah ya gaya mana a can yawma yakshahumul azab, ko kuma inda yake magana a cewa lahum min jahannama mihadun wa min fawqihim gawa, shine ai lullubewar saman su, wato sama da ƙasa duk shimfiɗar wutar jahannama za a yi musu, shine wa min fawqihim gawash. Ko kuma wannan ta cikin suratul A'raf kenan, ko Zumar da Allah ya ce lahum min fawqihim zulalun minan nar wa min tahtihim zulal, ko kuma law ya'lamu alladhina la yakuf hina la yakufuna, ko law ya'lamu alladhina kafaru la yakufu hina la yakufuna an wujuhihim an-nar wa la an zuhurihim. Duk wannan ayoyin suna ƙara fassara wannan ne, cewa ranar da Allah zai musu azaba ta sama da ƙasa, ba inda za su samu sauƙi, shine yawma yakshahumul azabu min fawqihim wa min tahti arjulihim wa yaqulu dhuqu ma kuntum ta'malun. Sai mala'iku su riƙa gaya musu, ku ɗanɗana abin da kuka kasance kuna aikatawa, ba dai kuna ta cewa gaggauto muku, to ga ranar ta zo, ku ɗanɗana abin da kuka kasance kuna aikatawa. Sai Allah ya ce mi
يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون.
Na'am.
كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنهم من الجنة غرفا تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نعم أجر العاملين. الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Ya ibadiyar ladina amanu, ya ku bayina waɗanda suka yi imani, inna ardi wasi'a, ƙasata tana da faɗi. Ka ana magana akan wanda persecution ya musu yawa kenan, ana ta ƙuntata musu a cikin Makka. Suna so su yi addini an hana su su yi. To sai Allah ya ce garuruwa na fa suna da faɗi. Ba dole sai ka zauna a Makka ba, za ka iya barin Makkan ka koma inda za ka yi addini. Shine inna ardi wasi'a fa iyaya fa'budun. Allah ya ce ni kaɗai za ku bautawa. Kullu nafsin za'iqatul maut. Ku sani kowanne rai zai ɗanɗana mutuwa. Don wasu na tunanin suka tashi garin tafiya ko a kashe su ko kuma saboda ba su da komai a hanya, wato yunwa ta sa su faɗi su mutu. Sai Allah ya ce ko da baka fita kayi hijirar ba dama za ka mutu. Shine kullu nafsin za'iqatul maut. Thumma ilaina turja'un, sannan gare ni za ku dawo. Shikenan. Kullum mutuwa kira take yi. Abinda malamai suke cewa kenan, tana ta kiran mutane, amma dukkan mu nan yanzu da muke zaune kurame ne, mun kasa ji. Shine zaka ji suna masu hikima suna kada Allah ya sa mu ji da wuri, saboda daga ran da ka ji to ka tafi kenan. Kwalla ma kira take tana bin ka a baya, tana wane, tana ta kiran ka, to amma kowa ya kurumce.
Wanda zai zamto bai kurumce ba shine wanda ya ji ta din. Kowa bin sa take tana kiransa, wane wane, baka ji ba, kana ji shikenan sai a ce ya amsa kira. Ko a za ku ji ba haka ba wuce yake faɗa cewa ya amsa kira. To kowa zai amsa din, da kurma da bebe da kowa ma sai ya amsa. Sai Allah ya ce wallazina amanu, waɗanda suka yi imani, wa amilus salihati, suka yi ayyuka na ƙwarai, lanubawwi annahum min aljannati ghurafan, za mu tanadan musu ɗakuna a cikin aljanna, tajri min tahtiha al-anhar, wanda koramu ke gudu a ƙarƙashin su, khalidina fiha, sannan za su dawwama a ciki. Me yafi wannan daɗi? Ran da za a zo yan aljanna an gama hisabi, yan wuta na wuta, yan aljanna na aljanna, sai annabi ya ce sai a zo da mutuwa da siffar rago. Sai Allah madaukakin sarki ya ce a wato a nuna wa a ce yan aljanna su kallo, domin ɗakunan yan aljanna transparent ne, ana hango waje. Sai kawai su hango, a ce kowa ya kalla, sai a ce kun ga wannan mutuwa ce, sai a yanka ta. Sai a ce da su khuludun wala maut, hayatun wato hayatun wa khuludun wala maut, sannan sihatun bila maradi. A ce za ku dawwama a ciki babu mutuwa. Ya wannan magana da za a ga yan aljanna ta fi aljannar daɗi. Na'am, ta fi aljannar daɗi. Sannan wato sai a gaya musu za ku yi ta samun lafiya ba rashin lafiya. Haka halin da yan aljanna za su samu kansu kenan a cikin aljanna. So sai a kalli yan wuta su ma a ce da su kun ga abin da ya faru, kuma za ku dawwama a ciki ba mutuwa. Wannan kalmar da za a gaya musu ita ma ta fi wutar zafi. To sai Allah madaukakin sarki ya ce wato tajrimi khalidina fiha ni'ma ajrul amilin, ma dalla da ladan al'amili na waɗanda wato suka yi ayyuka na ƙwarai. Tun da azuma da yake taimun haka. So ne mu kai ƙarshen ayar, amma za mu haƙura. In yi so ba mu bar shi sai mu tashi ya ibadiyal ladina amanu inna ardi wasi'a. Lokacin ya cika gaskiya. Abubuwan da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, wannan muka yi kuskure Allah Maɗaukakin sarki ya yafe mana. Muna roƙon Ubangiji da sunayensa kyawawa da tsofinsa maɗaukaka, Allah ya biya wa kowa bukatunsa na alkhairi. Akwai wani ba Allah da ya miko takarda yana addu'a cewa Allah ya ƙara mana lafiya da imani gaba ɗaya, cewa da nisan kwana, ya ce da Allah a sa su addu'a za su fara jarabawa gobe. To muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ba ku sa'a, ya agaza muku, ya riko da hannayenku. Sannan sai ya ce akwai ƙanwarsa da take fama da kamar ciwon mama, ya ce kuma gashi tana shayarwa, ya ce ita ma a sa ta addu'a. To muna roƙo Allah ya ba ta lafiya, Allah Maɗaukakin sarki ya riko da ya tashi kafaɗarta. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu. Akwai Amir yana zama a can baya, ɗan gidan Alhaji Abba Tofa, ƙanin Alhaji Bashir Tofa, kusan duk karatunmu yawanci a can yake. Ran Talata mun yi bayanin cewa ya gaya mana a sa mahaifinsa addu'a, yana isolation center a lokacin da muke magana. To washe gari su kai mun waya kuma Allah ya karɓi rayuwarsa. Ko shakka babu, da na je musu ta'aziyya a ranar, yadda na ji ana yaba mar, kuma na ji yadda ake faɗar mutum ne mai addini na gaske. Sannan aka yi kiran sallah, abin da ya fi bani sha'awa, da aka kira sallah a wani masallaci na kusa da gurin, sai aka ce da tuni yanzu shi yake kiran sallah. Kai da ganin gidansa in ka je ka san attajirin mutum ne, amma ya yi sacrifice rayuwarsa addini kawai. Duk wani aikin alkhairi da za a yi za ka ga da shi ake, wani aikin alkhairi da shi ake yi. Saboda haka sannan sai aka yi marayu ko da gajiyayyu da yake tallafawa, sai yanzu wasu abubuwan suke ta fitowa. To irin wayan abubuwa ake buƙata, da zarar ayyukan alkhairi sun taso mutum ya yi ƙoƙari ya yi. Akwai wanda za ga suna yi suna ɓoyewa, wallahi ko ka mutu sai an faɗa, abin zai fito. Haka aikin Allah yake. Saboda haka abin da muke ta faɗa kenan. Kun ga yanzu in ka kalla za ga bayin Allah duk waɗanda na ji rasuwarsu a satin da ya gabata, duk mutane ne wanda suka ba da rayuwarsu zuwa ga addini. Haka Alhaji Abdulhamid Hassan marigayi, duk da cewa ya manyanta sosai, amma za ku ga shi ma yadda ake faɗa irin gudunmawar da ya bayar. Da wani bawan Allah da sunansa ya kwanta mu shi ma a nan wajejen NNDC din. Haka za ka ga mutane bayin Allah waɗanda sun yi wa addini hidima. To abin da ake so mutum ya ajiye kenan a doron ƙasa kafin ya koma zuwa ga Allah, domin baka san yaushe Allah zai karɓi taka rayuwar ba. Shi wannan Alhaji Abban an kai matakin da wato cewa aka yana da wata ɗabi'a, wani yake gaya mu, idan da wani zai zo neman agaji yanzu ko taimako, to ba zai ce ma babu ba, kawai sai ya kalli a 'ya'yansa ko ɗan, musamman shi Amir ɗan, sai ya ce da shi, "Amir ɗan ranta mu."
Sai ranta mu da Allah ranta mun kaza. Yace dab da zai mutu har dan yake cewa da shi, abba, ba bashin nan da nake bin ka fa kaza kaza kaza. Sai dariya ce to nawa ne? To irin wayannan abubuwan da yawa nasa yanzu ana ta faɗa su. Akwai waɗanda sun zo a ranar neman taimako, wasu mata suna zuwa suka ga mutane aka ce ai ya rasu, sai suka zauna suka yi shabar a gurin kawai. To saboda haka wayannan abubuwan su ya kamata ko duk yadda za a yi ka gina rayuwarka. Gina rayuwa ko shine mutum ya gina lahira. Ya yi ƙoƙari ka gina lahirarka. Idan baka gina lahira ba, kai tattara duk abin da zaka tattara ka tafi, to mutum zai je wato ai taimar hisabi kuma gashi ya bari a nan bai san me za a yi da shi ba. Saboda haka wannan shine abubuwan da ya kamata. Kuma mutuwan nan kun lura kamar ka iya cewa irin abin da yake faruwa ta ƙara juyowa, kuma ba babba ba yaro. Kuna tare da mutum za a ce ma yanzu yanzu baya nan kuma ya rasu. Saboda haka ya kamata ko da yaushe mu zama cikin shiri. Wannan shine wayannan bayan Allah muna fata Allah ya yafe musu. Idan tamu ta zo Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Abubuwan su na alkhairi da ake ta faɗa Allah madaukakin sarki ya tabbatar musu da shi. Allah ka ba mu ikon biyayya gare ka kafin mu koma zuwa gare ka. Muna roƙon Ubangiji da sunayensa kyawawa da sifofinsa madaukaka, waɗanda suka yi mana wasiya da addu'o'i na alkhairi Allah ka biya musu bukatunsu na alkhairi. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta. Allah ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata. Marasa lafiya gida da asibiti Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiya Allah ka inganta lafiyarmu. Iyayenmu da suke raye Allah ka ƙara musu dogon kwana mai amfani. Allah ka ƙara musu lafiya. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. ولا تجعله ملتبسا علينا فنضل يا رب العالمين. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.